Malam Nura Arzar, don girman Allah ka rantse da Allah kamar ka yarda Malam Abdul Jabbar ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don girman Allah na ce. In ka san kana son Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka yi wannan rantsuwa mu ji.
Na fahimci kai ma ɗan wani saƙon ne.
A ni na ce in dai kana so Muhammadu Rasulullah.
Ba ka tsoron Allah, ba ka da gaskiya, saboda kana amfani da lambobi daban-daban. Wannan ya nuna kai ma ba mai gaskiya ba.
A na gama kan kana so Muhammadu Rasulullah, kai muna wannan.
Kana lambobi daban-daban, kana bugowa da lambobi kala-kala. Na tabbatar cewa ba mai gaskiya ba ne.
Wallahi ba gaskiya bane wannan magana, tsakani da Allah na kira ka. Numa na ce in kana so Muhammadu Rasulullah, kai muna wannan rantsuwan mu shaida, ka fi da mu cikin wannan shakku.
Ka zo ka same ni, ni da kai mu zauna.
Allah na jin ka, yana ji na in kai
Wannan ya nuna kai ba mai gaskiya ba ne, domin daga yau kwana 3 ka bugo da lamba ta kusa 10. Ya nuna mu kai ba mai gaskiya ba ne.
Na ce in Allah ya ji rantsuwan, ya shaida rantsuwan, in ba ka faɗa gaskiya ba ya sauko maka da hasarin mota. In kana so Muhammadu Rasulullah, ka yi rantsuwan mu ji. In dai kana so Muhammadu Rasulullah, mun gama ka da Allah, ka yi wannan rantsuwa. In dai gaskiya kana so Muhammadu Rasulullah, manzon Allah, annabin tsira, ka yi rantsuwan ga ka fi da mu cikin shakku, mu san kamar kana yin su da Allah ne. Domin ka mini shari, ka ce ina da nambobi da yawa, wannan shari ne ka ge ni kai mini, baka da dalilin wannan magana. Aka kuma ka ce Malam Abdul Jabbar ya karbo kwangila ne, aka ce kai rantse da Allah kan wannan, shi ka kasa. To ya za ka ta magana kuma ka kasa rantsuwa ka tabbatar kaman kana fadan gaskiya, shi ka ce dole ne a yadda? A ba kai ma al'umman manzon Allah adalci ba baba. In kana so manzon Allah, yi rantsuwan. Na gama ka da Allah azza wa jal. In kana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rantsi da Allah kaman ka yadda kaman Malam Abdul Jabbar bai so manzon Allah kuma ya zage shi. A wannan bai wani abu ne mai sauƙi da za ka yi. Ubangiji yana tare da kai, yana tare da ni, yana jin mu, ya zamo shaida kan wannan rantsuwan da za yi. In ba ka fada gaskiya ba, Allah ya sako maka da hasarin mota. Ko hasarin motan kake tsoro ne, Sheikh Nura Arzar? To na sake na fidda hasarin motan inda shi ke firgitar da kai. Domin biragan kan baka son hasarin motan nan. Ta kaka za ka yi magana kuma ka ku shirya sharri kan mutum, kana gudun ka rantse da Allah kamar ka yarda kamar ya zage manzon Allah. A wannan ya gwada kamar duniya ma kenan kake gudun wannan rantsuwan, ina ga lahira baba.